Malam, a shirinmu na Fatoyin Rahama wani ban Allah ya tambaya game da rina gemu da kalar da ba baki ba. To sai malam ya bada amsa cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan haramcin rini da baki. To shine ke cewa neman ƙarin bayani da yake shine a halin da ake ciki yanzu matasa kan rina gemu ko kuma gashin kansu zuwa kalar farfar ko kuma jaje-jaje ko ma wata kala daban, wanda ba a ko ina wato aka samu wannan ba sai daga mawakan arna ko kuma waɗanda suke marasa mutunci a cikin arnan. Suka ce naka yake man ƙarin bayani kuma idan da dama kamar yadda duniya irin waccan hanyar wajen wato a isar da wannan sako gudun kar wasu su ma su riƙe irin waɗannan aƙida da ba daidai ba.
To ci canza gashi ko na kai ko na gemu ga namiji ko ma mace wacce take da furfura a kanta, wannan ana yin sa ne saboda ita furfurar, ba wai saboda wata ɗabi'a ta wata al'ada ta wasu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga abin nan a lokacin da ya ga mahaifin Sayyidina Abubakar Abu Quhafa, ya ga kansa yayi fari fat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ghayyiru lahu hadha ash-shayb wa jannibu as-sawat ko wa jannibuhu as-sawat, ku canza masa mana wannan farin gashin nasa gaba ɗaya, ko sannan ku nisanci baƙin launi, wato kala baƙa. To kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su ne don su canza masa furfurarsa, ba wai kawai haka kawai mutum yana zaune da gashinsa baki yadda kowa yake son ya ga gashinsa shi kawai ya ce bari canza ba. Wanda yake magana akan su al'ada ce, ko ma ba in ce al'ada ba, wani yayi ne na zamani da ya fito daga hannun daga wasu wanda ba abin koyi ba. Ko da a ƙasashen ma da yake tahowa za ka samu a can waɗanda da suke wannan abin ba mutane ba ne abin koyi, ba mutane ba ne waɗanda al'umma take kallon su a matsayin wasu masu daraja, wasu masu falala, wasu masu alkhairai. A'a, wasu mutane ne waɗanda saboda botsewa da bontsarewa da ƙoƙarin kawo wani abu wanda ya saba wa na al'umma da suke rayuwa a ciki, za ka ga suna ta tsiro wasu abubuwan da a hankali wani abin a ido ma za ka kalla ba ya da wani abin sha'awa, amma sai ka ga saboda aikin shaiɗan da yake ƙawata wa mutum mummunan abu ya zama mai kyau a idonsa, sai ka ga mutum ya kama yinsa, kuma sai ka ga sun bi shi suna kwaikwayonsa. Afaman zuyyina lahu su amalihi fara'ahu hasanan, Allah ce yanzu wanda aka munana masa, aka wato ƙawata masa kyakkyawan aikinsa, mummunan aikinsa ya riƙa ganin shi kyakkyawa. Wato yana daga cikin bala'i mutum ya riƙa ganin abu mummuna da kowa yake ganin abun a mummuna, shi ya riƙa ganin shi kyakkyawa. Wa yuqda al-amri al-mutanabbi yana cewa akan hukunta wa mutum lokacin da yake cikin bala'i, kaga ya riƙa ganin hatta yara hasanan ma laysa bil hasani, har ya riƙa ganin abin da ba mai kyau ba. Wa yuqda ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi, wa yuqda ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. Wato idan mutum Allah ya jarrabe shi ya jefa cikin wani bala'i, saboda bala'i yayi bala'i, sai kaga yana ga abin da ba shi da kyau ma kyakkyawa ne. To wannan cikin bala'i kaga abu mutum ya mai da su masa wani dabbare dabbare, ya sa kala wajen uku ko huɗu, ya sa koriya, ja, bulu, waye, haka za ka ga kan abin bakin gani. To kaga wannan duk yana daga cikin masifu wanda bai kamata a ce mutum yana koyi da su ba. Ba a san a kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba akan wani abin da suka ƙirƙiro suka ɓanta da shi. Wani abu ne su aka san suna yin shi, ba a san ka kwaikwaye shi, ka kwaikwaye su. Annabi na ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk yake kwaikwayon wasu mutane to za a tashe su cikin su har gobe kiyama zai gansa tsamo tsamo a cikin su, su kuma ba mutanen ƙwarai ba, ballantana yayi farin ciki da ganin kansa a cikin su. Allah ya ce ushurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun. Ku tara waɗanda suka yi zalunci wa azwajahum da dangin su, wato ire-iren su waɗanda suke kamanni da irin nasu, ku tattara su guri guda da abin da suke bautawa. Allah ce duk ku gargada su zuwa wutar jahannama. Saboda haka abin takaici ne kaga dan musulmi amma yana ƙoƙarin ya kwaikwayi wani wanda A cikin al'ummar ma, waccan al'ummar ma da yake rayuwa a ciki, ba wani mutum ne na gari ba, ba wani mutum ne abin koyi ba, ba wani mutum ne abin alfahari ba, kaga yana ƙoƙarin kwaikwayonsa. So aka wannan baya daga cikin abin da ake nufi na canza abin nan furfura da take jikin mutum da aka ce a canza ta da wata kala. Ba wai ana nufin mutum da gashinsa lafiya ba kawai ya kwaikwayi wani mutum ya canza halittarsa.